Bakanuwa Rediyo. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Tuwona Maina. Shirin Tuwona Maina shiri ne wanda zai dinga kawo maku sana'o'in gargajiya wanda iyaye da kakanni suka bar mana, wato wanda muka gada wurin iyaye da kakanni. A yau wannan shirin ya yi tattaki ne ya karɓi baƙuncin wata shahararriya kuma gwananniya wajen harkar sarrafa fulawa da sauran abubuwan, ko in ce abincin gara wanda ake kai ma amare. Inda za mu kasance da ita a cikin wannan shirin tare da ni da wacce zan gabatar da shirin, wato Farida Musa, nake cewa ku biyo mu a cikin shirin ku ji yanda za ta kaya. Hajiya, assalamu alaikum, barkanki da kasancewa a cikin wannan shiri. Da farko masu sauraron mu za su so su ji sunanki.
Ni dai sunana Saratu Attahiru. Saratu Mahe, amma dai a sunana na ainihi Saratu Mahe Abubakar.
To Hajiya, kamar yadda na kora ma masu saurare bayani cewa kin shahara wurin ɓangaren wannan sana'a ta toye-toyen kayan gara, su cincin, diɓila da alkaki. To kamar yadda na yi shimfiɗa dai, wannan shiri ya zo ne don ya ji. Shin Hajiya, shekara ta nawa ma a cikin wannan sana'a? Sannan kuma ya ake gudanar da wannan sana'a?
To yanzu insha Allahu na shekara 9 ko 10 a cikin wannan sana'a. Abin da ma na ɗan yi ƙiyasi ne, saboda wadda na fara sana'an nan lokacin aurenta, yanzu ga ta nan an kai ‘yarta za a kai guda. To lokacin nan muna sana'ar dai muna ganin ta ana yi, akwai wata matar kawuna tana yin diɗila, sannan da katako aka yi. To ni kuma da na zo zan yi, ana auren yarinya ina kasa mata irin 'yan sana'o'i na, tana hitan min waje. Irin sana'a ko ga Allah ya biya to za a kai ta, sai na ce ina da buƙatar in yi diɗila ni ma ta wata uwar ɗiya. Sai an ka ce to na kwaɓa diɗila, sai an ka ce to ai ana yi da injinin taliya, ban san ana yi da shi ba. Dole da katako da ɗan ƙarfe zan. To sai na samu wannan injinin taliya na yi na darza, a'a, na ga na yi sa'a na ci nasara an yi daɓilan nan. To daga bakin nan ina yi kyauta kyauta, sai Allah ya sa da yake nan abinci na yake dai zan samu alheri daga ciki, shine sana'an nan sai ta ɗaukaka. Yanzu garuruwa ana iya a zo Abuja, Kaduna, nan Zamfara, Kano, ko ina. Saboda Allah shi yadda iko sai ya ɗaukaka da ta hanyar wannan sana'a da ni tare da 'yan gidanmu dukanmu.
Alhamdulillah Hajiya, cikin bayani da kika koro mana mun ji cewa kin fara sana'an nan ne da kyauta.
Ƙwarai.
Ta ya kike sana'a da kyauta tunda dai akwai kayan buƙata wanda za a siye yau da kullum?
Eh, abin da ya sa na ce maki sana'a da kyauta, kamar yanzu nan kin san da an yi ta burge ki, sai ki kawo man ki da sugan ki da fulawa ki da komi a yi. Ke kuma in an ka gama ki zo ki ɗauki ruwan sugan ki, ki ɗauki man ki da sauran ki da komi. In ki niyya sai ki ce in ɗau wani abu daga ciki, ko sugan nan ko man nan, ko kuma in kin kwashe kayan ki za ki iya in kin je gida ki so sunƙin sabulu, ki siyo man da omo, sai a ce ga nan mu wanke hannuwan mu. Mu da muka yi aikin. Sai mutum ya kwashe abu ne. Ana na yau da gobe da Allah ya ɗaukaka mu, sai mun ka zo muna yin, in mun toye cincin sai a bamu ₦50, in mun ka toye diɓila da ta hiwaya sai a bamu 70. Sai an ka ɗaukaka kuma an ka ƙara, an ka ce ya kamata a maida diɓila 100 100, cincin a bar shi to shi 50. Yau da gobe kuma abun duniya na yi na tashi, sai an ka maida diɓila yanzu dai gaba yanin da na kai miki, diɓila muna yin ta ₦150, cincin muna yi ne ₦70, alkaki muna yi ne ₦200 a matsayin duk dako ne. In kika kice mi a haƙƙin mu, in kin sai komi da komi sai mu karanta miki. Ita kuma hikima muna yin ta da 150 ta koma 200, yanzu sai mun ka mai da hikima don ta wuya 300 duk tiya. Shi kuma cincin ɗin gada muka yi na gidan ɗan dogo, shi ma muna yi na 150, domin sai kin kai an niƙa miki gidan biredi, sannan ki zo kuma sai ki yi da hannunki.
Alhamdulillahi. Hajiya, menene hikimar yin abin da kika yi a can lokacin baya na yin wa'innan abubuwan a kyauta, baki damu da abin da za a baki ba?
Eh, to ai kin san yau da gobe komi kika yi akwai kasawa daga ciki, jiki yana ƙiyawa. Wata ran za ki yi aikin nan ki gama, ko ina na ciwo, a so miki kaza, a so miki kaza, tun kina samun waɗanda za su riƙa miki. In an ba ku tuyan na an maku, ki ɓaɓɓalla ki kasa da su, in omo ne ko sabulu ki kasa da su. Sai an ka dawo, kin san ɗan adam Dole ne ya gaji, yau da gobe akwai halin gazawa. A'a, daga yanzu mun kan mu bayyanta kyauta mu rinƙa yi, mu ce kaza ta kuɗi tiya kaza za mu yi ta cincin akan kaza, shi ma daɓila haka, shi ma cincin haka. To shi yasa sai mun ka dinga sawa kuɗi ₦70 tiyar cincin, diɓila 150, kamar yadda na karanta miki can da fari. To kin ji dalili.
To Hajiya, kamar yadda kika zayyano abubuwan da kuke yi, za mu so mu ji shi ɓangaren alkaki, don dama shi muka ɗauka. Da me da me ake amfani da shi wurin gudanar da wannan alkakin?
To shi alkaki abu ne mai wuya kuma mai cin kuɗi, amma akwai sha'awa, akwai daɗi. Akwai alkaki, akwai muna alkaki. In kina son ki yi alkaki ya zama mai kyau, mai alfarma, mai annuri, ko gidan gwamna za a ci shi, za ki zo kamar kina da tsamiyar ki, za ki jiƙa ta kwana 4, 5 ko 7 ta ne ke tsamiya, ko kwana 10 ta yi ga alkaki ba ta ɓata shi, sai dai ta ƙara mai kyau, ya haske, ya ba da annuri sosai. Kamar in za ki yi alkaki shi na tiya 10, ana son sai ki tattali kamar fulawa ki tiya 4, kuran mana shi. In ki tattali fulawa ki kamar tiya 4, alkama ki tiya 6, sai ki zauna da sai mun ba da dako mun biya, an surhi ta, an surhi, an fece, ta bushe, mu kai ɓarzo. Sannu sannu, kin san komai yana ci gaba, ana cancanza shi i zamani. Sai an ka cira a'a a surhi ma ba har sai an tsaya an surhe ba, sai mu zauna a tsince ƙasa, a tsince wadda bata hetu ba, a hece duk dattin da a ciki, sai a cire, sai mu aza, sai a kai ɓarzo. To dama tsamiyar ki tana nan ta yi kwanaki da dama, tana iya 7, tana iya kwana 6, tana iya ke ko 10 ta yi tana yi, duk tana nan. In dai kina son alkaki yayi kyau, kamar tiya 10 zan samu tsamiya ta tiya guda in jiƙa, sai ta yi kwanakin ga. To ranar da za a yi, an gyara ma alkama ta, an hece ma, an man komi, an tsince, sai a kai min ɓarzo. In an ka zo da daddare zan zauna lokacin da wadda ta gwara ma alkaki, Hajiya Rubutu gidan Alhaji Dan Mandiya. Na kira ta na ce, "Hajiya mai tuwo," ta ce an bani yin alkaki, ya ake? Sai ta ce man to duk tiya kwalban mai aka zuba ana kwaɓawa, duk tiya kwalban mai aka zuba, sai a rabi alkama, rabi hulawa. Na ce to ni ko da kakata na ga tana yi, Hajiya za ta kai alkama rabi ɓarzu rabi luƙwai-luƙwai. Ta ce a yanzu da hulawa kin sa aka sa komi ya canza. Na ce to ta gwada mai da aka yi alkaki. To Allah da ƙarfin iko ne yanzu zan zo in zan yi alkaki na kamar na tiya 10, zan sa alkama ta tiya 6 ɓarzu, hulawa ta tiya 4, sai in ɗauko mai na tiya 10 kenan. Bokiti na na fenti yana nan, na jiƙa shi da tsamiya yayi kwanaki, sai in ɗauko mai yanzu kamar kwalba 8, ina iya in zuba ga kwalba 10 wurin kwaɓi ko kwalba 7. In na gama yamuce alkamar da fulawa da wannan man gyaɗan, sai in ɗauko ruwan tsamiya ta in tarara, sai in kwaɓa. Zan mai da shi in ruhe ɗaka. In ya kwana, da safe zan tada shi in sa ruwan kanwa in fara mulmuli, in jiya in yi min ƙarhi na sani. In ya yi man daidai yadda naka so, shi kenan zan ci gaba da yi. Kamar wannan tiya 10 da na yi, to dama tun ga jiya ɗin da zan kwaɓi na dahe suga tiya 8 na aje ya dahu. To da sahiya ta waye, alkaki dama shi in kina son alkaki da maruba, ba a cewa alkaki da zahi suga da zahi, bai yi sam, zai koma nan taɓa taɓa kawar kashin shanu. Amma sugan kina nan ya dahu tun jiya kin aje, kina cire ki alkakin ki daga cikin ruwan man gyaɗa, to cikin ruwan sugan ga hutacce za ki sa shi. Za ki iske alkaki ya shiga suga sosai, ya yi shar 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 gwanin sha'awa, ko ba ki ci za ki ga sha'awa abin. To shi ne alkaki in dai kina son shi ya kyawu, to haka ne, amma ba a haɗa zahi da zahi, eh, sai dai wannan hutacce.
Masu sauraron mu, da fatar kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Hajiya, kamar yadda kika koro bayani, kina magana kan cewa in an kwaɓa za a sa cikin ruwan mai. To ya ake kwaɓin ma? Zai kwana ne ko ko a'a nan take za a yi kwaɓin? Sannan in an kwaɓa, ta ya ake mulka shi ko a sarrafa shi har ya zama alkaki?
To kamar yadda na gaya miki daga farko, na ce miki kamar in an kwaɓa shi wannan da alkamar da fulawa da suga, wai da alkama da fulawa da mai, za ki hauye su gaba ɗaya ki yamutse. In kin murje su sun ka yamutsu, sai ki ɗauko ruwan ki na nan na tsamiya kin tace, sai ki kwarara cikin robobin ga da ki rarraba alkakin ga da zaki, sai ki kwaɓa. In kin ka kwaɓe ya kwaɓu, Kin san yayi ruwa 'yan aikin ki ne, in kuma yayi ƙarhi kina iya ƙara ruwan tsamiya, in kuma yayi daidai kamar zubin da ki gama ki kwaɓe har waje shi ɗan shagali ne. Za ki ɗebo kuma kamar wata kwalba guda ko in mai yawa ne wurin, to in na raba ni ka wadda na raba nan biyan nan biyan da na yi tiya 10, zan ɗebo nan kamar kwalba guda in zuba bisa bayan yana kwaɓaɓɓe. Can kuma ga wannan roba guda kuma yana kwaɓaɓɓe, zan ɗebo kamar kwalba guda kuma in bulbula in zuba. Sai in je in samu marahe manya sai in ruhe sai da sahe. Idan Allah ya sa muka tashi lafiya, sahiya ta waye, sai in ɗauko shi sai in aje, sai in matso da ruwana na kanwa suna nan jiƙe. To roba guda zan fara tayarwa. In na fara na mulmula ga mulmuli, zan ji in yayi ga hannuna zan gane, da idona kuma zan gane. In yana da buƙatar in ƙara ruwa kuma zan ɗan ciza in ɗibi kaɗan in ji shin ba tsami ko akwai tsami. In na ji akwai tsami zan ƙara kanwa in ƙara kwaɓa, sai in ci gaba da mulmuli na. In ya soyu na gane ya soyu cikin ruwan mai, sai in tsame. Da na tsame shi da cikin ruwan mai shine kamar yadda na ce miki ɗazu, sai in zuba cikin ruwan suga. To wannan da a cikin ruwan suga ban tsame shi daga zuba, sai in ƙyale shi, sai in dawo wanga kuma da na koma sawa wani cikin ruwan man, shi kuma sai zan tsame shi daga cikin ruwan mai, sai in in aza gwagwa da langa kuma in tsame shi wancan na cikin ruwan suga, sai in ɗauko kuma wanga da a cikin ruwan mai na tsame, sai in mai da shi cikin ruwan suga. A haka a haka zan ci gaba da yi har da na tuye, ko da tiya nawa ne kuwa haka zan yi mai. Eh, kin ji alkaki shi nashi ne.
To alkaki ɗan shagali kenan.
Ɗan dukiya.
To Hajiya, me sirrin sana'ar alkaki?
Sirrin sana'ar tuya gaba ɗaya da kiga alkaki, cincin, diɓila da sauransu, sana'a ce wadda Allah ya sa mata albarka. Kowa ya ce miki ya yi ta bai samu, to bai iya ta ba, ko kuma bai san darajar ta ba, ko kuma Allah bai sa na abinci ne yake ba. Amma ni tuya alhamdulillahi, ba abin da zan ce sai godiya ga Allah, don duk abin da Allah ke ba dai ɗan adam ta fannin tuya, alhamdulillahi Allah ya yi mini. Kuma sirrin sana'a ce wadda Allah ya samu albarka, illa yanzu saboda ma kaya sun ƙure. Domin da kaya ba su ƙure ba, in za ki yi aikin buhu guda za ki samu alkhairi fiye da kima. Amma yanzu saboda lokuta ne na tsadar abubuwa da yanayin tsadar rayuwa da aka shiga, shi yasa muka yi ta roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Ribar da muka ci da yanzu ba mu samun ta saboda kayan sun ƙure. Amma duk da haka duk wanda ya ce miki yana sana'a bai samu wahala ya kai, to gara ya kwanta. Wallahi alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya ƙara buɗi ya tsare mu. Kuma sana'a ce wallahi wadda Allah yana sa maka albarka ciki da ikon Allah.
Alhamdulillahi. Hajiya, daga ƙarshe zan so in ji idan ana buƙatar ki wannan aiki, kaya za a so a kawo maki ko kuwa a'a za ma a iya zuwa ki bada lissahi a baki kuɗi kawai kaya za a zo a ɗauka?
Eh, to baya da ba ai. Yanzu kawai mutum zai iske ni yana son duro 10 ko 20 ko 30 ko duro nawa ya kasu, zan gaya mai kuɗin su tun da sama har ƙasa, tun da bakin lita 30, 40, 50, 60, 80 har lita 100, kowace na san kuɗinta. In na cincin kaka so na san kuɗin su, in na alkaki kaka so na sani, in na riɓila kaka so na sani, in na hikima ma kaka so na sani, ko na fankasu kaka so na sani. Domin sana'ar ba ga toye-toye ba, muna tuwo, muna masa, muna dafaduka, muna fried rice, muna dambu, muna ɗan wake, muna alala, muna fankasu, muna kulin kubura. Kowane Allah ya sauƙaƙe mana, ya hore mana, muna yin sana'ar ga. Kuma insha Allahu za mu samu ciki mu sha mu yi suturunmu da hidimomin mu duk na ruhin asiri na Allah.
Hajiya, ban ji kin ce kin je Makka ba.
To na je Makka gaskiya. Lokacin da na tai Makka tun Allah bai ƙaddarci da in fara wagga sana'a ba ma. Lokacin ina wani cincin na sayarwa, ina da almajirai ne masu yi man talla gabaru, ina musu kunun zaƙi, kunun aya, soɓo, fanta, cincin. Huhun ma'ahu wani cincin da muka yi da wani dunƙulƙuli da muka yi lokacin ina da almajiri 10.
Hajiya, an daɗe dai ana gwagwarmaya a cikin sana'a hannu kenan. Daga ƙarshe, a matsayinki na uwa wacce kika ga jiya kuma kika ga yau, wace shawara zaki ba matasa masu tasowa yanzu don neman na kai a rufa makai asiri?
Ƙwarai, daga cikin ɗiya, ƙanne, 'Yan uwa, abokan arziki, kowa ya zo da ƙorafin kukan shi, zan ce ka je ka yi haƙuri, ka nemi sana'a, domin sana'a Allah na ruha ma asiri. Ko ni da ka ganin ba gwagwarmayar da ba mu sha ba, wallahi kalar sana'a ba wadda ban yi ba a matsayin kin ga kuban da ɗiya. Har surhi na yi, guru na yi, daddawa na yi, daka na yi, ɗau ɗau na yi, har Allah ya kawo ni ga sana'a. Farkon sana'an nan ta tuya, ina ba almajiri soɓo suna ɗauka, ya nuna min cewa akwai wani cincin da yaga ana yi gidan Sadiku Sadiq. Na ce to ni wanga da na iya na yi maka shi. Ya ce an ciro wani kawar bire da huku huku. Na ce to ka je ka tambayo man. Sai ya zo man da yaro ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi sana'an nan zai bakwai guda na koya man. Na ce a gwargwadon ta fahimta da Allah ya ban, in ka gwada min su guda ya isa, ban su ka ƙara na biyu. Yaro ya zo na ya bashi, ni dai na mance kuɗin ga sannan ko 500 ne ko 350 ko 250, na dai mance yawan kuɗin. Ya gwada man ranan nan da na yi, to da ke Allah ya yi man wata martaba da maruba. Wallahi in ni sana'a yau, gobe wani zai gani ta ya koya, kuma wallahi Allah zai ban, kuma wannan da ya koya wallahi sai dai in Allah bai sami na albarkar take ba.
Shi ma Allah zai
Shi ma zai ba shi. Ranar da yaro ya gwada man, ya gwada man na yi na tiya bakwai, wansu haki 10. Daga nan sai na kai har buhu, har buhu 2, buhu 3, har buhu 4 ina ɗaya rana.
Alhamdulillah, masu sauraron mu, ba nan muka so mu ja lizamin shirin ba, sai dai dan abokin gabar tamu, wato lokaci, ya hutso ya mana halin nasa da ya saba. A madadin baƙuwar tamu wadda muka kasance da ita a cikin wannan shiri, Hajiya Saratu Mahe, mai cincin ɗin 'yan gayu, ko in ce mai kayan gara 'yan gayu. A madadinta da kuma ni da na kasance da ku a cikin wannan shiri, Farida Musa, nake cewa ku tare mu a mako mai zuwa don sauraron mu da wani sabon shirin da kuma sabuwar baƙuwa ko kuma sabon baƙon namu. Ma'assalam.